Sojan zaki maki garaje, takawa lafiya saraki. Samir Ismail Musawa, gaishe ka muke bulama. Jan zaki gwanin mazaje, takawa lafiya saraki. Samir Ismail Musawa, gaishe ka muke bulama. Hana ƙarya baban su Fati, dan murja maki garaje. Alhaji Samir Ismail Musawa, lafiya bulama. Jan zaki gwanin mazaje, takawa lafiya saraki. Samir Ismail Musawa, gaishe ka muke bulama. Da sunan Allah Ubangiji mai baiwar mulki gaba da kyauta. Allah ƙaro tsira da aminci annabi shugaban ma'aika.
Alhamdulillahi, wannan rana da Allah nuna mu ranar farin ciki ce. Wannan sarauta haƙiƙa gaskiya sarautar da mai martaba Sarkin Daura ya ba Samir Bulaman Daura, gaskiya sarauta ce, babbar sarauta ce, kuma sarauta ce wadda mu kanmu da ke amannan shi mun daɗe muna sauraron wannan naɗi. To sai gashi Allah ya kawo wannan naɗi mai albarka da aka yi. Na farko dai gaskiya na ji daɗin wannan sarauta da aka ba da, kuma gashi mun je da ƙarfe kusan 8 zuwa 9 muka je garin Dauran nan. To za ga cewa duk mutumin kirki za ka cewa jama'a za ka ta gani ko ta ina. Kaga na farko dai mai girma gwamna Malam Dikko Radda ya ziyarci wurin, ya halarci wannan taro. Sannan ga tsohon gwamnan Katsina Malam Bello Aminu Bello Masari shi ma ya halarci wurin. Ga sauran manya-manyan baƙi daban-daban daga ko'ina duka an halarci wannan taro mai albarka. Gaskiya wannan taro alhamdulillah mun ji daɗin shi. Allah kuma ya sanya albarka daga cikin wannan lamarin taron bikin nan da aka yi na naɗin sarautar Bulama. Kuma wannan sarauta da aka bashi Allah ya riƙa mashi, Allah kuma ya inganta wannan sarauta da aka bashi. Mun ji daɗi.
Zaje takawa lafiya saraki. Samir Ismail Musawa, gaishe ka muke bula. Na sarkin Daura abi ka sai halin kishi mai halin ƙasar Hausa lafiya da shiri bula. Tauraron ƙarni wanda ba iri ne.
Sunana Bello Ado Ibrahim, ni sarki ne ga Alhaji Samir Ismail Musa, Bulaman ƙasar Hausa. Ba abin da za mu ce game da wannan naɗi sai dai godiya ga Allah Ubangiji Subhanahu wa ta'ala. Wannan naɗi ya zo a kan kari, ya zo a daidai lokacin da ya kamata a yi shi, kuma ya zo a kan muhallin da ya kamata. Alhaji Samir Ismail Musa mutumin arziki ne, mutumin kirki ne. Allah Ubangiji ya sa alkhairi, Allah ya ƙara ɗaukaka, Allah ya kare shi daga maƙiya. Muna godiya ga Allah, kuma mun yi murna, muna godiya ga dukkan jama'an da suka zo taya shi murnar wannan naɗi.
Sunana Kamal Abba Kankiya. Alhamdulillahi, alhamdulillahi, muna ma Allah godiya da kowa mai komi kawo mu wannan lokaci wanda muka buga bikin naɗi na ɗan uwanmu, yayanmu, amininmu. Alhamdulillah, mun daɗe muna fata wannan rana ta zo, sai kuma ga Allah ya kawo mu. Irin yadda 'yan uwa da abokan arziki suka ba da gudunmuwa ko ta ina, duk da abun ya zo ƙwararren lokaci, amma irin yadda abubuwan, alhamdulillah, kowa dama jira yake, domin ita hidima ta Yarima mutum ne wanda kullum al'umma jira suke, saboda mutum ne wanda tun da yake rayuwar shi kullum ya za a iya jawo ɗan uwa, aboki wanda ma bai sani ba, ɗan uwa musulmai, duk wanda ya gani zai taimaka mashi ta kowace hanya, wani karatu, wani jari, wani aikin yi, duka ko da yaushe kullum cikin hidimar al'umma ake. Gaskiya muna ƙara godiya ga Allah da ya ba mu shi, Allah ya ƙara riƙa mashi, Allah kuma ya sa albarka, Allah ya sa alheri.
Jan zaki gwanin mazaje, takawa lafiya saraki.
Ruwan dare mai ratsa duniya za su yi da kai mai dubin masoya. Kai saraki cikar saraki ko ga ado ba irin gula ba. Jan zaki gwanin mazaje takawa lafiya saraki.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبي الكريم. اللهم صل على محمد وآل محمد. Muna ma Allah godiya a kowane hali, a kowane lokaci, kuma har kullum Allah Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala ya halicce mu a bayansa mu zama masu godiya. Ya ce in ka gode sai ya ƙara maka. To Allah ya ba mu nasarori da yawa cikin ƙarancin shekaru da muke da su, ba su manya ba. To har kullum ina yi ma Allah Subhanahu wa Ta'ala godiya, kuma ina salati da ƙauna da shauƙi da soyayya ga manzon shi da iyalan gidansa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Sannan har kullum ina yi ma mahaifina godiya da addu'a da irin tarbiyya da ya bamu, especially da gwagwarmaya da ya sha kaina a cikin zuri'ar shi. Ya yi man gwagwarmaya ƙwarai da taimakonsa da tallafinsa har inda Allah ya kawo ni inda ya kawo ni, da wani jigo daga cikin rayuwata, a late Prince Badamasi Kabir Usman. A kullum cikin rayuwata har da rayuwata za ta ƙare ina mai godiya gare shi don ya ba da gudunmuwa ƙwarai wurin tallafa mana da taimaka mana. Da kuma uba, jagora, ɗan uwa, masoyi, majiɓancin abubuwa da yawa cikin rayuwarmu wanda ya zama mamu tsani. Ina mashi godiya ta musamman, mai girma gwamnan jihar Katsina, Malam Dikko Umar Radda. Shi ma Ubangiji Allah ya saka mashi da alkhairi, Allah ya mai jagora, Allah ya tallafi bayan shi, abubuwan da yake mamu na alkhairi da irin wannan taimako na rayuwa da zumunci da kyautatawa. Muna mashi fata wannan mulki da Allah ya bashi, Allah ya sa mai albarka cikin shi. Ubangiji Allah ya kaɓe mai duk wata fitina, Allah ya raba shi da tuntuɓe ko da na baki ne. Allah Ubangiji ya kai shi inda bai yi tunani ba. Ina miƙa godiya ta ga mai martaba uba jagora, mai girma mai martaba Sarkin Daura, Alhaji Umar Faruk Umar, bisa halacci, bisa jajircewa, bisa irin wannan taimako da yake ma ba ni ɗaya ba, duk wani jagora da ya hito daga arewacin Najeriya da kudancin Najeriya wanda burin shi ya taimaki wannan al'umma ta Najeriya, ya haɗa kanta kuma a batta ta zanna lafiya. So muna ma Allah godiya da wannan rana da Allah ya gwada mani aka naɗa ni bulaman ƙasar Hausa na ɗaya a ƙasar Daura. Ina mai martaba Sarkin Daura da 'yan majalisar shi da al'ummar ƙasar Daura baki ɗaya da dukkan jihar Katsina da arewacin Najeriya da Najeriya baki ɗaya, irin yadda mutane suka zo suka yi baici. Kuma ina ba da haƙuri da yawa daga abokan hulɗa da masoya da 'yan uwa wanda suka samu short notice na wannan naɗi, da haka Allah ya kawo shi ba cikin an shirya ba. Allah ya kawo shi cikin ɗan lokaci ƙanƙani, ba a sa rana ba, so kuma aka gudanar da shi. So haka Allah ya nufa. So ina ba da haƙuri ga masoya wanda suka gani. So haka Allah ya kawo abun. So kullum ina ba da haƙuri, kuma ina ma waɗanda suka ba da gudunmawa ƙwarai cikin wannan hidima addu'a, Allah ya saka masu da alkhairi, Allah ya biya su da aljanna. Mu kuma nauyin da aka ɗaura mamu, Allah ya ba mu ikon kamantawa da shawarwari da taimakawa.
Samir Ismail Musawa, gaishe ka muke bulawa. Allah ya ji kan Badamasi dan sarki Kabiru ba. Wanga dan sarki wanda ba iri dai tarihi a cikin arewa. Ubangida mai halin yaba. Badamasi Kabir wanda ba iri dai.
Da
Da farko dai sunana Sa'idu Ismail Musawa, wanda ɗaya ne daga cikin 'yan uwa ko in ce 'ya'ya na shi Bulaman ƙasar Hausa. Don duk wanda ya san shi ya san ƙannen shi ba ƙannen shi ba ne, 'ya'yan shi ne. Don bakin gwargwado gaskiya in ka bincika duk garin nan za ka ga kusan babu wani wanda yake riƙe ƙannen shi kwatankwaci ko misali aka tashi da shi aka ba da ake ba da a matsayin kula da ɗan uwa. To don haka shi yasa mu ma muka bar shi a mahallin uba. To gaskiya wannan naɗi da aka yi rana ce mai matuƙar tarihi wadda mu ba za mu manta da ita ba, kuma cancanta ita ta kawo wannan naɗi har mai girma Sarkin Daura Alhaji Umar Faruk Umar ya naɗa shi wannan mahaifi namu a matsayin Bulaman ƙasar Hausa na farko. So alhamdulillah muna masu ƙara taya shi murna da fatan alkhairi. Ubangiji Allah ya taya shi riƙo, Allah ta'ala ya ƙaro girma da promotion, ya buɗa ma kowa yanda zai yi.
Sunana Abdulmajid Ismail Musawa, kuma ni ƙani ne wurin Dr. Samir Ismail Musawa, Bulama Hausa na farko. Farko dai muna ƙara yi ma Allah godiya da ya nuna mu wannan rana ta farin ciki wadda mai martaba Sarkin Daura ya naɗa shi wannan sarauta ta Bulama Hausa na farko. Wannan wani abu ne mai matuƙar farin ciki da kuma jin daɗi ga mu, ga dukkan kuma 'yan uwa baki ɗaya. Gaskiya ba abin da za mu ce ma Allah sai dai godiya, kasancewar wannan girma da ya ƙara hawan shi. Daman dai akwai girma bisa kan shi da yawa, to kuma Allah ya ƙara ba shi wani, kuma Allah ba zai taɓa jarabtar ka da abin da ba za ka iya ɗauka ba. Lalle lalle wannan babban nasara ce, kuma muna fata Allah ta'ala ya riƙo da hannayen shi wurin tafiyar da wannan nauyi da Allah ya bashi, kuma ya ƙara shige mashi gaba, ya shige mu baki ɗaya. Kasancewar daman duk wanda ya san shi ya san cewa mutum ne mai son jama'a, mai alheri, mai jiɓantar dukkan lamuran mutane. Yana da wahala ka zo mashi da abu wanda kake buƙata. In ikon Allah zai yi ƙoƙari duk yanda zai yi ya ga ya faranta maka rai akan wannan abin da ka zo nema. Allah ta ɓangaren taimako ne ko kuma wani abu na ci gaban rayuwa. To dama halin shi ne wannan, ba wani abu ba ne wanda yake baƙo wurin shi. Kuma ta sanadiyyar irin wannan halayen nashi shine Allah subhanahu wataala yake buɗe mashi, yake ƙara jiɓanta shi da shi ma mutane wanda suke mutanen kirki. To lallai wannan ba ƙaramar nasara ba ce. Muna ƙara ma Allah godiya, Allah ta'ala ya ƙara shige mashi gaba, ya ƙara rufe asiri, ya ƙara ɗaukaka, ya shirya mu zuri'a baki ɗaya. Kuma daga ƙarshe ina son in yi amfani da wannan damar domin in yi godiya ga al'umma waɗanda suka zo taya mu wannan farin ciki na wannan naɗi. Allah ta'ala ya saka da alkhairi kuma ya bar zumunci. Allah ya mai da kowa gidajen shi lafiya. Mun gode, Allah ya ƙara rufe asiri.
Jan zaki gwanin mazaje, takawa lafiya saraki. Samir